Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bar Abuja zuwa babban birnin Dakar na ƙasar Senegal. An samu nasarar shawo kan gobarar da ta tashi a Jami'ar Northwest da ke nan Kano. Mai Martaba Sarkin Rano Ambasada Muhammad Isa Umaru ya kai ziyarar sallah ga Gwamna Abba Kabir Yusuf. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na baya-bayan nan. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bar Abuja zuwa babban birnin Dakar na ƙasar Senegal. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar zai wakilci Shugaba Tinubu a wajen bikin cikar ƙasar Senegal shekaru 65 da samun 'yancin kai. Ƙasar Senegal na bikin ranar samun 'yancin kai ne a ranar 4 ga watan Afrilun kowace shekara, inda ta samu 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka na Faransa a shekarar 1960. Ranar dai ta kasance ranar alfahari da al'ummar ƙasar ke yi tare da shagulgula, fareti da kuma al'adu. Stanley Okocha, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan labarai, ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya ce halartar Shettima a taron shekara-shekara don girmama gayyatar da shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya yi wa Shugaba Tinubu, biyo bayan kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Senegal. Za a gudanar da bikin zagayowar ranar samun 'yancin kan ne a dandalin Place de la Nation da ke birnin Dakar, inda Shugaba Faye zai karɓi baƙuncin mataimakin shugaban ƙasa Shettima da sauran manyan baƙi daga sassan Afirka. Ana sa ran mataimakin shugaban ƙasar zai dawo Najeriya bayan kammala taron na yini guda. Jami'an hukumar kashe gobara reshen jihar Kano da kuma na gwamnatin tarayya sun samu nasarar shawo kan gobarar da ta tashi a Jami'ar Northwest da ke nan Kano. Shugaban hukumar kashe gobara na jihar Kano, Sani Anas, ne ya tabbatar da hakan lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan musabbabin tashin gobarar. Abokin aiki Mujahid Gwada Musa na ɗauke da ci gaban rahoton.
Shugaban hukumar kashe gobarar reshen jihar Kano, Sani Anas, ya ce sun ga hayaki da misalin ƙarfe 11 da minti 20 na safe daga ofishinsu, inda ɗaya daga cikin jami'ansu ya tabbatar da cewa gobara ce ta tashi a jami'ar Northwest, kuma wutar ta tashi ne sakamakon tartsatsin wutar lantarki.
Daidai 11 da minti 20 muka ga hayaki daga ofis ɗinmu. Muna ƙoƙarin mu zo mu ga me, sai kuma aka sami running caller ya zo ya gaya mana cewa wuta ce a nan ainihin makarantar Northwest ta kama da wuta. Mun kashe wutar, abin da ya rage kawai abin da ba a rasa ba ne, mun shawo kanta. Ofisoshin da suke sama ɓangaren arewa maso gabas shine ya ci wuta sosai, kuma in Allah ya yarda mun kawo ƙarshen wutar.
Me ya haddasa tashin gobarar?
Abin da ake zargi a halin yanzu spark ne na wutar lantarki. Kullum idan aka sami irin wannan, muna kira ga mutane yayin da za a bar ofis a tabbatar an kashe duk wani socket kafin a bar ainihin ofis ɗin. Kuma sakamakon kaɗawar iska da take faruwa yanzu, za ga wutar ta zama ta yi yawa yanzu sosai a Kano, ba kamar saɓanin kwanakin baya ba. It's kamar lokacin sanyi, da an bar wani abu yanzun nan wutar za ta yi nisa inda ba a tsammanin ta. Ma'aikaci ne a wannan gurin wanda hayaƙi ya ɗan yi wani ya attacking ɗinsa, ko kuma ka ji hankali shi a samu madara a bashi a wannan lokacin.
Shugaban jami'ar Northwest, Farfesa Mukutar Atiku Kurawa, ya ce jami'ar tana da tsari na kashe wutar lantarki duk lokacin da aka tashi daga aiki, kuma har yanzu ba za su iya tabbatar da abubuwan da suka rasa ba.
Allah cikin ikonsa yau mun tashi da wani ibtila'i wanda da safen nan na je radio program a Freedom na Barka da Hantsi, na bayyana wa duniya nasarorin da muka samu a wannan jami'a. Kafin na ƙarasa ofis kuma sai aka yi min waya aka ce akwai gobara a nan city campus namu. Da haka na juyo na taho a guje, ina zuwa na tarar da ma'aikatan kashe gobara na jiha da na federal sun riga sun zo gurin nan kuma sun mobilize mutanen su, ana ta ƙoƙarin kashe gobarar. To Allah cikin ikonsa a hawa na tara inda ofishin HOD na Information Communication Technology yake da sauran ofis na malaman wannan department, su ne inda wutar ta samu. Yanzu ba zan iya bayyanawa asarar da aka yi ba, sai dai idan an gama su ma'aikatan kashe gobara sun ce sai mu ma iya shiga, sannan za mu yi mobilize mutanenmu da shi department ɗin a je analysis a ga da me da me aka rasa a gurin, sannan sai mu tattara alƙaluma kuma mu bayyana cewa ga abubuwan da muka rasa a wannan gobara. Ko yanzu nan darakta na ICT ya gaya min cewa kafin tafi hutun da na sallah ya zagaya gaba ɗaya tabbatar cewa ko ina aka kashe yake. Mu muna doka a nan makaranta wanda kullum aka tashi daga aiki akwai doka wadda ake yawan circulating a gaban ma'aikata cewa kowa ya tabbatar ya kashe switches nasa na applications kafin ya tafi gida.
Sai dai an garzaya da ɗaya daga cikin masu gadin makarantar zuwa asibiti sakamakon shakar hayaƙi da ya yi har ya galabaita. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alwashin kawo ƙarshen matsalar ruwa a yankin masarautar Rano. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da ya karɓi mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umaru, wanda ya kawo masa gaisuwar sallah a gidan gwamnati. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce tuni gwamnati ta umarci ƙwararrun injiniyoyi su binciki yadda za a janyo ruwa daga madatsar ruwa ta Tiga zuwa masarautar Rano da kewayenta. Kazalika, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce duk da cewa yankin masarautar Rano yanki ne da yake kewaye da manyan duwatsu, ya ba da tabbacin gwamnati za ta haƙa rijiyoyin burtsatse na zamani domin kawo ƙarshen matsalar ruwa da yankin ke fuskanta. Da yake jawabi tun da farko, mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umaru, ya miƙa koken al'ummarsa na ƙarancin ruwa da masarautar ke fuskanta, tare da godiya ga gwamna Kano bisa ci gaba da aiki titin kilomita 5 na ƙaramar hukumar Rano. Daga nan ya miƙa ta'aziyarsa da na al'ummar masarautar Rano bisa rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sunusi, wanda aka yi jana'izarsa a ranar Laraban nan. Ya kuma jajanta wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya bisa kisan gillar da aka yi wa 'yan asalin jihar a jihar Edo, inda ya jaddada kira da a yi wa iyalan waɗanda aka kashe adalci ta hanyar biyan diyya da kuma hukunta duk waɗanda aka samu da hannu cikin wannan ta'asa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC ta ce ƙudurin da wasu al'ummar mazaɓar sanatan Kogi ta Tsakiya suka gabatar mata bai cika ƙa'ida ba. A makon da ya gabata ne al'ummar mazaɓar suka gabatar da ƙorafinsu zuwa hukumar INEC, inda suka buƙaci wa sanatan Kogi ta Tsakiya, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, kiranye daga Majalisar Dattawan ƙasar nan. To sai dai cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X ta ce ƙorafin al'ummar mazaɓar bai cika sharaɗi ba. Hukumar ta yi alƙawarin bayar da cikakkun bayanai a nan gaba. Bankin Duniya ya amince da sabon bashin dala biliyan 1 da miliyan 800 ga Najeriya, kamar yadda ya bayyana a cikin wani rahoto. A cewar bankin, kuɗaɗen za a yi amfani da su ne wajen bunƙasa harkokin ilimi da kuma kyautata walwalar jama'a, musamman a fannonin jin daɗi da ci gaban al'umma. Tun farkon wannan shekarar gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na ciyo bashin dala biliyan 2 da miliyan 200 domin gudanar da wasu manyan ayyukan raya ƙasa. A shekarar da ta gabata, Najeriya ta karɓi bashin dala biliyan 2.5 daga Bankin Duniya, wanda ya kai kusan naira tiriliyan 3.5. A halin yanzu jimillar bashin da Bankin Duniya ke bin Najeriya ya kai dala biliyan 17 da miliyan 100, wanda ke nuna yadda ƙasar nan ke dogara da rancen ƙasashen duniya don bunƙasa tattalin arziki da ci gaban al'umma. To a nan kuma Gwamna Caleb Mutfwang na jihar Plateau ya yi gargaɗin cewa Najeriya ta yi kuskure a baya wajen barin Boko Haram da sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga har suka yi ƙarfi. Ya jaddada cewa babu wata ƙungiya da ya kamata ta mallaki makamai ko ta samu ƙarfin gwiwa ƙalubalantar hukumomin tsaro. Da yake jawabi a yayin ƙaddamar da jiragen yaƙi marasa matuƙa da bama-baman da aka ƙera a Najeriya wanda kamfanin British UAS ya samar, Mutfwang ya buƙaci haɗin gwiwa da kamfanonin fasahar tsaro na cikin gida. Mutfwang ya ce Najeriya ba za ta sake yin kuskuren barin 'yan ta'adda su sake yin irin wannan ƙarfi ba, don haka dole ne su tabbatar da cewa babu wata ƙungiya da ke iya ƙalubalantar hukumomin ƙasar nan. Ya yaba sojoji kan ƙoƙarin su na inganta tsaro a jihar Filato, inda ya ce saboda amfani da fasaha da ƙoƙarin jami'an tsaro, Filato ta fara dawowa sunanta a matsayin gari mai zaman lafiya na kuma yawon buɗe ido. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa a kan decoder Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen ma gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyin ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Al'ummar ƙasar na ci gaba da ƙorafi kan zargin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da nuna fifiko ga 'yan ƙabilarsa ta Yarbawa a naɗe-naɗen muhimman muƙaman gwamnati. Masu sukar wannan salo dai suna zargin 'yan ƙabilar Yarbawa suna ta ƙoƙarin mamaye duk wasu manyan muƙamai masu matuƙar muhimmanci da tasiri a gwamnatance. Matakin baya-bayan nan da ya sabunta irin wannan tunani shine na sauke shugaban kamfanin NNPCL Malam Mele Kyari da kuma maye gurbinsa da Injiniya Bashir Bayo Ojulari.
Mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Comrade Bello Basi Fagge, ya yi mana tsokaci akan wannan ƙorafi. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau I Jibrin ya ziyarci iyalan mafarauta 16 da aka kashe a yankin Uromi da ke jihar Edo tare da basu tallafin naira miliyan 16. Mafi yawan matasa sun fito ne daga ɓangaren hukumomin Bunkure, Kibiya, Rano da Garko a nan jihar Kano. Barau ya gana da iyalan mamatan a masallacin Attaqwa da ke Bunkure tare da ministan harkokin gidaje Yusuf Abdullahi Atta da sauran manyan jami'an gwamnati. Barau ya yi ta'aziyya da kuma tabbatar da cewa waɗanda suka aikata laifin za su fuskanci hukunci, inda ya kuma sanar da baiwa kowanne daga cikin iyalan mamatan kyautar naira miliyan 1 wanda ya kai jimillar naira miliyan 16. Da yake magana a madadin iyalan mamatan, Sheikh Zainul Abidin Awwal, ya limamin yankin, ya gode wa Barau bisa ƙoƙarinsa da yadda ya damu da lamarin. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gayyaci Shamakin Kano Alhaji Wada Isiyaku domin amsa tambayoyi kan zargin saɓa umarnin da 'yan sanda suka bayar na haramta hawan sallah a Kano. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya sanya wa hannu kuma aka aiko wa manema labarai. Ya ce rundunar ta jaddada matsayin ta haramta hawan sallah a faɗin jihar, kuma duk wanda aka samu da laifin saɓa umarnin zai ɗanɗana kuɗarsa. A ranar Juma'a da ta gabata ne dai rundunar 'yan sandan jihar ta fitar da sanarwar haramta hawan sallah a Kano bayan da ta ce ta samu bayanan sirri na wasu ɓata gari da ke da aniyar haifar da tashin hankali a lokacin hawan. Haka kuma sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ya kafa wani kwamitin 'yan sanda mai mambobi takwas domin gudanar da bincike kan tashin hankalin da aka samu a ranar sallah lokacin da tawagar Sarkin Kano na 16 Muhammad Sunusi na biyu ke koma gida bayan jagorantar sallar Idi. Asusun bada lamuni na duniya IMF ya buƙaci gwamnatin Najeriya da tabbatar da cewa manufofin tattalin arzikin ƙasar sun kare muradun mutane masu rauni. Daraktan hulɗa da jama'a na IMF Julie Kozak ta bayyana haka ne yayin wata ganawa da manema labarai a birnin Washington DC na ƙasar Amurka. Abokin aiki Umar Adam Rano na da ci gaban wannan rahoton. To a ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba wa Najeriya sabon harajin kashi 14. Trump ya sanar da haka ne a ranar Laraba, inda ya ce daga yanzu za a caji kashi 14 kan duk kayayyakin da Najeriya za ta shigar da su ƙasar. To sai dai mutane na ganin cewa watakila sabon harajin na Amurka ya shafi dangantakar ƙasashen biyu. A cewar gwamnatin Trump, Najeriya ita ma ta saka wa kayayyakin Amurka da za su shiga ƙasar harajin kashi 27, inda ta ce abin bai yi wa kasuwancin Amurka kyau ba. Ana ganin cewa mai yiwuwa hakan ne sa Amurkar ita ma ta saka harajin ramako ga Najeriya. Kenya da Ghana da Ethiopia da Uganda da Senegal da kuma Liberia na cikin ƙasashen da za su biya harajin da ya kai kashi 10. Trump ya ce sun ƙaƙaba sabon harajin ne ga ƙasashen da ba sa yi mana daidai. Abokan kasuwancin Amurka har ma da abokan manyan hamayyarta sun soki sanarwar Donald Trump na ƙaƙaba sabbin haraji kan wasu kayayyaki da ake shigar da su ƙasar daga sassan duniya. Shugaban Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce matakin babban koma baya ne ga tattalin arzikin duniya kuma za su yi illa sosai ga miliyoyin mutane. Ƙasar China ɗaya ce daga cikin ƙasashen da matakin ya fi shafa da kashi 34 cikin ɗari. Ta ce za ta ɗauki matakan ramuwar gayya kan Amurka, ita kuwa Japan ta ce matakin abin takaici ne. Trump ya ce harajin zai nuna yadda sauran ƙasashe ke tafiyar da al'amuran Amurka. Ana sa ran sabon harajin za su samar da dalolin biliyoyi a kuɗin shigar da Amurka ke samu daga kuɗaɗen haraji. Ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na baya-bayan nan da Isra'ila ta gabatar, tana zargin Isra'ilawa da ƙoƙarin ruguza tsarin da masu shiga tsakani daga Masar da Qatar suka riga suka gabatar. Hamas ta bayyana goyon baya ga shawarar masu shiga tsakani na tsagaita wuta tsawon kwanaki 50, inda nan za a yi musayar sojojin Isra'ila biyar da ɗaruruwan Falasɗinawa da ake tsare da su. Shawarar ta kuma ƙunshi dakatar da farmakin Isra'ila a Gaza da kuma buɗe hanyoyi domin bayar da damar kai kayayyakin agaji. A makonnin baya-bayan nan ne Isra'ila ta sabunta lugudan wuta a Gaza bisa iƙirarin cewa Hamas ta ƙi sakin ragowar mutanenta da take tsare da su. To kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bar Abuja zuwa babban birnin Dakar na ƙasar Senegal domin halartar bikin murnar zagayowar ranar samun 'yancin kan ƙasar.
Jami'an hukumar kashe gobara reshen jihar Kano da kuma na gwamnatin tarayya sun samu nasarar shawo kan gobarar ta tashi a jami'ar Northwest da ke nan Kano. Gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi alwashin kawo ƙarshen matsalar ruwa a yankin masarautar Rano. Gwamnan ya bayyana haka ne a yayin da ya karɓi mai martaba Sarkin Rano, Ambasada Muhammad Isa Umar, wanda ya kawo masa gaisuwar sallah a gidan gwamnati. A ƙasashen ƙetare, ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na baya-bayan nan da Isra'ila ta gabatar, tana zargin Isra'ilawa da ƙoƙarin ruguza tasirin da masu shiga tsakani daga Masar da Qatar suka riga suka gabatar. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.